Je waɗannan abubuwan da kuke yi, wallahi bai sha'awa. Akwai abokina yana da gidan gona, gwaiba kaɗai yana cewa a shekara yana fitar da na naira miliyan 70. Wallahi gwaiba kaɗai. Lemu yana da su, yana da kaza, yana da abubuwa iri-iri. Ya ce shuwaka wannan in ga kuɗin da nake samu a kanta, zogala in ga kuɗin da nake samu a kan shi. Ya dinga lissafo man abubuwa, ya ce wallahi kuɗi yake samu ya rasa yadda zai da su. Ya ce kai ma addini aiki, ya ce in ya kawo ya sa ma addini ustazan sacewa za su yi, haka ba zai yi ba. Shi ma ga yadda Allah kai shi, ya samu kuɗi ko bai san Allah ba. Duk nasihan duniya ne mai shi ya ce wallahi ba zai ji ba. Kwai kuwa lokacin da aka ci kasuwan Salwa, barkuji ɗaya daga cikin abokan nawa shi ma na da gidan gona, yake gaya min ya ce lokacin da aka ce za a hana a caɓa ce sun shiga uku. Ya ce saboda me? Ya ce to ai talaka ke cin kwai, mai kuɗi bai cin kwai. Ya ce kwai abincin talaka ne. Na ce a'a ban gane ba. Sai ce to bare ya tambaye ni yaushe rabanka da cin kwai? Ne shuru. Ce na kai wata uku, bai ma cikin lissafi na ni. Ya ce ka sani waɗannan 'yan acaɓan suke zama teburin mai shayi, a fasa mu wannan uku, fasa mu wannan huɗu, fasa mu wannan kaza. Ya ce abincin talaka ne kwai. Saboda haka in aka hana su, mu masu gidan gona mun shiga uku. Kaga kila a nan wajen cikin ba wanda ya wannan lissafin. Gani? To an haka kake ji sai ka nemo kajin nan kai ma ka riƙa kiwon su, kai ma ka riƙa siyarwa. Haka ne? Amma kar ka fara da masu kwai, ka fara kiwon da masu me? Masu nama da za su gama nan da nan ka sai da abinka. Amma duk ba za a yi ba. In ka tashi ɗakin ka, gadon ka ko ka naɗe shi, ka raba biyu, ɓangare ɗaya kana kiwon kaji kana kwana. To da kai da kazan bambancin ku ba yawa. Problem ɗin da shine ita ci, kai ma problem ɗin ka yi me? Da kai da kaza hanyar ku guda. Suna girma ko ka siyar, ka ƙara zuba wasu, ka siyar, ka ƙara zuba wasu, sai ka samu kuɗin ka je ka sai wani kwatan fili. Kana sai ka ƙara zama fili, kana sai ka kewaye, ka samu wajen kiwon kaji, ka kwashe a nan wajen, sai ɗakin ka ka gyara shi, ba ka da problem. Jama'a duk hanyar da za a samu kuɗi ni na sani. An gano wannan? Na san hanyar da za a samu in dai na halal ne. Amma ko abin da kuke so ku samu kuɗi na banza lokaci ɗaya, 'yan siyasa su ɗibo su baku. 'Yan siyasa yanzu ba za su baku ba. No more free money in Nigeria. Ba sauran kuɗin banza yanzu. Kuma in sun samu ma ba za su baku ba. Haka ne? Ya ishe ku ko zamanin Jonathan da aka ce an raba kuɗin makamai an ba talaka ne? Sun raba mu junansu ne ko ba junansu ka raba ma ba? To cin da haka ne mu je mu nemi namu mu ma. In aka zo aka ce ya labarin siyasa, ka ce ƙuri'a a nawa? Babu, ka ce ina gona, Allah ku rabu da ni. Har sai an gama siyasa ka zo kana tambaye wai ma dan majalisar jiha baka ma san shi ba. Waya sanata baka ma san shi ba. Don wannan hayanin da ake a zauna ana gulma ba ruwanka, baka san shi ba. Ana siyasa da gan yanci baka sani ba. An ce ka ce baka sani ba. Kana ina? Kana gona abinka. Kalin ka kwance. In ma a gida a gari an ishe ka da gulma, ka je ka ɗan yi gida kawai kwashe iyalan ka je ka zaman ka a can wajen. Wa abu da rabbaka ta yi a tekul yake. Amma yanzu dole ka zauna ta kai ci. Cire tagumin nan noma za ka yi ba wani abu ba ne. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Ko jama'a maganar gaskiya ne. Wallahi in ni aka gaya ma wannan ko na rantse da Allah gobe sai ni aiki da wannan abu. Ni baka taba gaya ma hanyar da zan samu in yi shiru ba. Baka taba gaya man ba. So ni ban yadda ka zama mai gidana ba. Za ka zama mai gidana ne kafin zan zo in ce ban aron kuɗi ka ban in je in harka na ina samu in dawo maka da shi. An jima sai ka zama abokina. Haka ake yi. Ɗan abin da za ka kawo ma iyalanka na ce fa ne ku ci hankalinka kwance, ka je ka kyautata ma iyayenka ka samu albarka, ka mutu cikin sutura, ba ka da problem. Amma yanzu mahaifinka yana sa kaya, ka kasa wanke mashi, ka kasa mai ɗinke sabo, ka kasa mu kaza, ka kasa yin kaza, limamanku suna cikin wahala. Amma ga yadda fastoci suke, fastoci jirgin sama suke hawa.
Kana ganin liman da sabuwar riga ka fara gulma kenan. Wa ya kashe ya bashi? Ko yanzu haka an gan shi. Allah ya kai mu siyasan 2019. Allah kaɗai ya san malaman da za a ci mutuncinsa a masa ƙarya. Haka ne? Ai an ba su kuɗi, an ba su kuɗi. Wa ki ba da kuɗi? Ƙauyawan banza. A'a, ɗan siyasa na ba da kuɗi ne? Kuɗin fa ya fido nema kuma ya bayar? Za da ɗibi matasa a bos a ba su 1,500 biyar a je yawon kamfen a dawo. Haka ko ba gaske ba? Wani malami za ba kuɗi? Kuma ba malaman da ake zagi sai na ahlus sunna. Haka ne? Su kaɗai, kuma ba ba su ko kwabo ba. Ko kwabo. Iza ni na sanar, na ce duk wanda ya san inda ake raba kuɗi na banza bai gaya man ba, Allah ka hana cika da imani. In dai ka san inda ake raba ka gaya man. A muna ta wahala mun ci aje gona ga inda ake raba na Bello Badin. Nan je an so. Annabi sunna ne a hadisi, annabi ya ce duk wanda ya ɗauki kuɗi ya baka baka roƙa ba ka ƙwalla fare ba, ya ce ka ansa. Ga na banza. Ni ban taba sani inda ake bada kuɗi ba har yau. Kuma wallahi in na sani, in dai ba na makamai bane sai na anso. Ya mun gane wannan da kyau ko? Malam da aka ji an taɓa ba kyautan kuɗi na siyasa? Ba ku ne musulunci ba? Ba wanda malam an taɓa ba kuɗin siyasa?
Ainihin siyasa a karamar kallahu gaba ɗaya yanzu na bar bikinta.
Amma an taɓa baka a baya?
Ai koyi ba idan ni ke yi da su, amma ba su yi da ni.
Yanzu duk ƙaryan da za a yi za a zo za a yi maka. Duk ƙaryan za a zo a yi maka a ɓata ka. Maganan gaskiya ne. Da sun san mutuncinku da ba ka za su baku a banza ba. Ba sani ba ne. Yanzu mu da muka san mutuncin iyayenmu da dattawanmu da malamanmu, mu ya kamata mu je mu sana'a sai mu zo mu ɗauki ɗawainiyan addininmu. Hankali kwanci. Yanzu gaje masallacin unguwanmu, mun gyara masallacinmu, amma babu silin ɗan siyasa a ciki. Allah ɗalibai ne ga su nan. So kawai ne taxin, kai ka ba da kaza, kai ka ba da kaza, kowa na da sana'a, kai ka ba da kaza, kai ka ba da kaza, muka abun mu kawai. In aka zo ce malam nawa zaka ba da, ka ce 5,000, ce ƙarya kake, 15 zaka bayar. Na san samun kowa. Wane nawa zaka ba da? Ya ce 4,000, ce ƙarya kake, 16 zaka bayar. Wane ce 20,000, ce 100 zaka bayar. Na san samun kowa kuma sai ya bayar. Amma misali bai da sana'a, in aka ce yanzu ina cewa zan sa hula ko ni na zagaya a matsayina na baƙonku, za a samu? Yanzu ni baƙonku ne, kamata ya kafin bar nan wajen aƙalla shiga da ni ko can baya a ƙyafe man rago. Na me? Na walima. Annabi Ibrahim duk wanda ya zo ziyara raƙumi yake soke mashi. Akwai wanda na je gidan shi a Madina, ina shiga maraba maraba aka abubuwa ka ɗan gaggaisa, mun shiga fa aka ɗan gahawan nasu ka, wallahi malam ina kallo aka wuce da rago. Ko minti 15 kawai sai na gan shi a faranti. Ko a me aka sa shi? Wallahi malam sai gashi a faranti da yan wukake a gefe. Na ce to ka ga da na zo. Kun gano wannan? Yaushe rabanka da a yi maka wannan garan? Ka je gida a yanka maka kaza? Yanzu har mu ban nan wajen malam manaja ba za mu samu kaza a garin nan ba. Me yasa? Saboda ba su sana'a. Magana gaskiya ne. Ina mata tsiya muna karatu. In ce kazan nan da tun na daren farko da aka siyo maki ba za ku ƙara haɗuwa ba ƙila sai sallah. Haka ne? In ka je Saudiya da yake ba matsala, kaza aikin banza ce. Allah kowa zai iya aje kaza a gida yana ci. Haka ne jama'a? To amma in baka da sana'a haka haka zauna cikin takeici. Cikin takeici. In ka kai wasu adadin shekaru, wannan jan naman da kuke ci matsala zai zama maka. Jan naman nan kana kai shekara 40 ka daina cin shi. In za ka ci ka ci kaɗan. In ba ka ba ka kafafun nan to sai dai wani ba su ba. Kaga nan sai dai wani ba kai ba.
Kaga daga sai wannan wato kuna danna jajayen nama ko za ku sani. Allah maɗauki sarki ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya zaunar da ango da amarya lafiya, kuma Allah ya yawaita mana irin su waɗannan tuzurai zuwa baɗin insha Allah. Muna sa ran Allah da an aurar da su. Sannan da Allah ina son ya zama ku fitar da wani kwamiti na yadda Allah maɗaukin sarki ya kai mu nan da shekara ɗaya kun gina wannan masallacin juma'a. Kwala za ku iya, ba gudunmuwan kowa adadin nan dai na rantse da Allah za a iya. Ku kama hanya za ku je Kaduna, a kotun coci yana nan wajen Birnin Yero, da kwano ne, amma yanzu menene? Ka san su nawa suka fara? Ba wani ɗan siyasan da ya ba su gudunmuwa. Wallahi noma suka riƙe da sunan coci suke wannan abun. Mun gano wannan? Kaga su da suke aikin gado, mu da muke aikin Allah mun kasa. Yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha summa takunu alaihim hasratan summa yughlabun. Amma mu da za mu ɗiba a can lahira, kaga mun ƙi kuma. An gano wannan? Amma gaskiya ina roƙon ku ku yi wannan, ko ba kuma bai kasance nan a yi shi a mata nasa a sama, a inganta shi. Allah kuma ya sa ku iya. Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Ku yi haƙuri, an gayyace mu wa'azi mun buge da ba da shawarwari yadda za a inganta rayuwa, a samu sana'a, a yi abin da ya kamata. Allah maɗaukin sarki mai da kowa gidan shi lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.